Shi yasa ɗaya daga cikin sirrin karɓar addu'a shine yaƙini na wanda ya yi addu'ar, ba ƙarfin imaninsa ko taƙawarsa ba. Ana iya samun mai ƙarfin imani da taƙawa ya roƙi Allah, Allah bai karɓa ba. Amma wani da bai da hakan, idan ya yi tsananin yaƙini, shi kuma ya yi, Allah ya karɓa. Yake cewa don Allah a taimake ni a mun faɗakarwa akan yadda zan yi in samu yaƙini akan addu'a. Yace saboda wallahi idan zan yi addu'a sai ji nake kamar Allah ba zai karɓa ba. Idan na ga waɗanda suka fi ni ibada da kuma tsantsar, wato da kuma tsantseni. To, wannan bawan Allah abin da yake nufi shine ganin yadda waɗansu suke da kyautata zaton da yake musu, sai ga kamar shi bai kai yadda Allah zai karɓi addu'arsa ba. Don haka shi yasa yake jin wato ƙasa a gwiwa wajen yin addu'a. To wannan kuskure ne. Ba kuskure ba ne ka ga wani yana wani aiki, kai ma ka rinka jin kamar wane ya fi ka, ka yi ƙoƙari ka kamo shi. Don Allah yana son haka. Ya ce fastabiqul khairat. Ya ce wa yusari'una fil khairat. Ya ce falyatanafasil mutanafisun. Don haka Allah yana so idan ka ga aikin alkhairi wani yana yi, ka yi ƙoƙari kai ma kana koyi da shi, kana ji ya aka yi wane ya fi ka. To amma akan alaƙar zuciyarka da Ubangiji kuma, kar ka yarda ka ji kamar wane ya fi ka. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Idan kuka zo yin addu'a, ku roƙi Allah kuna jin tabbas cewa Allah zai karɓa mu. Allah baya karɓar addu'ar wanda ya roƙe shi yana gani kamar ba zai yi ba ko kamar ba zai iya ba. Allah yana karɓar addu'ar waɗanda suke da yaƙini ne. Shi yasa ɗaya daga cikin sirrin karɓar addu'a shine yaƙini na wanda ya yi addu'ar, ba ƙarfin imaninsa ko taƙawarsa ba. Ana iya samun mai ƙarfin imani da taƙawa ya roƙi Allah, Allah bai karɓa ba. Amma wani da bai da hakan, idan ya yi tsananin yaƙini, shi kuma ya yi, Allah ya karɓa. Saboda Allah ba a jarraba shi a gwada shi a ce bari dai mu roƙa ko Allah zai kawo. A to Allah ba zai kawo ba. Allah ba a gwada shi ai. Mu gwada dai ko Allah zai bamu. A'a, ko in za ka roƙa, ka roƙa kana ji cewa tabbas Allah zai baka. Shi yasa nake gaya mana ɗaya daga cikin maganganu masu banƙaye da magabata suka yi shine idza sa'altumullah fasaluhu kama yas'alukumus sabi. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi kamar yadda ƙananan yara suke roƙon ku. Idan yaro ya ce baba aban, to sai na ga wani bature bawan Allah ya shigo Ar-Rawdatul Musharrafa, tsananin shauƙinsa da jin ina ya shigo da nutsuwar nan da ake ji sai ta kama shi. Yana shiga sai time ɗin sai ya cika, sai ya ji jami'in tsaro yana tashi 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 tashi. Dama haka na kwasan Yarabawa, ka san Larabawa, yalla yalla yalla, suna cewa a tashi a tashi. Shi kuma wannan sai sunkuya ya ce ya Allah, ya Allah, ka bar ni a nan har a yi sallan magariba. Ya Allah, ka bar ni a nan har sai an yi sallan. Ya sunkuya. Shi wannan yana ce ka tashi, shi kuma sai gaya wa Allah da kansa. Kuna fahimta? Lokacinsa ya cika fa, kuma duk ɗan dufu'ansu za su tashi. Sai ɗaga kansa zai fita, tunda an riga an ce ya fita. Kawai sai wanda ya ce tashi tashi sai ce kai tsaya, ko ma ka zauna sai an yi magariba ka fita. Shine ya sunkuya a ƙasa, sai ya ɗauki kansa yana selfie, yana nuna kansa, yana nuna wancan, yana ce Allah is wonderful, Allah is wonderful, yana kuka. Ya ce ka ga yaƙini. Ya ce na sunkuya ina cewa Allah, Allah ka bar ni a nan, na ji nutsuwa, Allah kar ka ɗaga ni a nan, amma ana ce in tashi. Ya ce wanda ya ce in tashin bai ma san me nake yi ba, na tashi kawai. Sai shi ya ce ni in zauna sai an yi magariba. Yadda na ce wa Allah haka Allah ya ban. Wallahi da gaske haka Allah yake. Ban taɓa jin wanda ya roƙi Allah da yaƙini Allah ya kunyata shi ba.
Kuma ba za a fara a kanka ba. Ɗaya daga cikin abin da ke sa galibi, na sha gaya muku, mutum yake roƙon Allah, Allah bai bashi ba, to wani sharaɗi ne daga cikin sharuɗan karɓan addu'an ya rusa. Amma wallahi in cika wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wannan fa ba magana ce, Allah sharaɗi ne ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Don haka tabbas ne ba a taɓa roƙon Allah Allah ya saba wannan ba wallahi. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Don haka password ɗin addu'a da zai sa a karɓa maka shine ka cika sharuɗan addu'ar. Ɗaya daga cikin sharuɗansa shine yaƙini. Ɗaya daga cikin sharuɗansa shine ka roƙi Allah kar ka yi jafa'i. Jafa'i shine ka roƙi abin da ka san bai kamata ka roƙa ba, ka san dama Allah ba zai baka wannan ba. Kamar wani yana zaga ɗakin Ka'aba yana ya Allahumma ja'alni min al-asharati al-mubashirin bil janna. Kaga wanda ya san shirme yake yi. Sai wani ya taba shi ya ce masa ya cire waye a ciki ya saka. Wai yana cewa Allah ya sa shi cikin mutum 10 nan na sabon annabi wanda za su shiga. Ya ce wa kake so a cire kafin a baka? Kaga wannan shirme yake, ba za a karɓi irin wannan ba. Ɗaya daga cikin sharaɗin addu'a shine ka roƙa kana da yaƙini. Ɗaya daga cikin sharaɗin addu'a shine kai ka roƙa kai ma kana clean. Ka ci haram, ka sha haram, ka sa haram, kuma kana roƙo. Ya kake so Allah yi da kai? Kuna fahimta? Ɗaya daga cikin sharaɗin addu'a shine ka roƙi Allah, kar ka roƙi Allah qati'atu rahim, kar ka roƙi Allah ma'asiya. Allah ya baka dama ka take suwa ne, Allah ya baka dama ka faɗi wani abu na haram wanda ba halal ba ne, kai kuma ka roƙa. Wannan duk yana daga cikin abin da kai ma ka san Allah ba zai saurare ka ba. Ɗaya daga cikin sharaɗin addu'a shine ka roƙi Allah da kalmomi na tauhidi. Fad'ullaha mukhlisina lahu din. In a cikin addu'arka ka zo ka shigar da wani shirme don darajan wani, don kai ma tun daga nan ka san ka rusa, saboda Allah baya maka don darajan kowa sai dai don darajar kansa shi kansa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Duk yana daga cikin sharuɗan da dole idan ka kiyaye su, to duk wanda ya addu'a ya cika sharuɗa, to ɗayan dole Allah sai ya karɓa. Ta yaya Allah zai karɓan shine shi kuma zai zama ɗayan uku. Ko dai Allah ya karɓa ya baka abin da ka tambayan a lokacin da ka tambaya, wanda shine ya fi yawa, ko kuma Allah ya karɓa amma sai ya baka ba abin da ka tambaya ba, sai ya baka ba abin da kake so ba, abin da kake buƙata. Kana ta addu'a, Allah ka ban kuɗi, Allah ka ban aiki, Allah ka ban kaza, kana ta addu'a akan wannan, Allah ka ban ɗa, Allah ka ban kaza. Babban abin da kake ta roƙo kenan. Kai baka san tuntunin Allah ya karɓa ba, kana ta gani kamar Allah bai karɓa ba. Da Allah ya zo sai ya dubi kuɗi kake so amma lafiya kake buƙata. A ƙaddararsa za ka yi hatsari, za ka samu matsalan spinal cord, za ka yi shekara 12 a kwance, sai an ɗaga sai an kwantar, amma kana da rai. Sai ka roƙi kuɗi. Wanda ka fi so? A'a, wanda ka fi so? Kuɗi. Wanda ka fi buƙata? Sai Allah ya ce ba zan baka kuɗi ba, wannan matsalan spinal cord ɗin za a yi hatsarin, amma kai za ka ga an yi ne kwatsam sai wani ya faɗi, amma ba kai ba, an canza ya koma kan wani. Don haka a madadin kuɗin ga lafiyar spinal cord. Wannan shine yadda Allah yake mana. Yanzu don Allah zai maka wannan sai ya buɗe maka kaga cewa saboda lafiya kaza ne? Ba sai Allah ya buɗe maka ba. Lokacin da yaronka zai ce kaga ka kyasta a shana, yana ce bani bani, kana hana shi, shi ya san illar abun ne? Ai ba ka gaya mishi ba, kawai ba zan baka ba. Yaro yana bishiya, yana so ya hau bishiya, kana ce sauko, ba za ka hau ba, zai hau hanya ka riƙe shi yana kuka. Kai ka san dalilin, ai ba ka ga masa dalilin ba, ko ba za ka bar shi ba ne. Haka Ubangiji yake mana mu'amala. Duk wanda ya roƙi Allah wani abu ya ji cewa kawai Allah ya karɓa, amma ta yaya Allah zai amsa wannan kuma ba naka ba ne. Addu'ar ibada ce ka yi, Allah zai karɓa, zaka ga me Allah zai yi. Shi yasa alherori da yawa suna zuwa mana mun ɗauka a banza ne, addu'ar mu ce ta jawo. Inda zaka daina addu'ar ba za ka samu wannan alherin ba. Shi yasa sai ka je lahira sai ka gane cewa ashe na yi sa'a. Sai ka ga wata jarabawar ma ta yiwu akan addini ne, wala taj'al musibatana fi dinina.
Wallahi da wuta zaka je. A ƙaddara za ka yi layin 'yan wuta ne, sai kai ta addu'a akan kaza, sai Allah ya ce a'a, yanzu akan ka je wuta bari a canza maka shi kawai, sai a maka ciko da a cikin mizaninka, sai ka samu saqulat mawazinuhu. Shine sai Allah ya ajiye maka. Kana ta addu'a kuɗi ya Allah, kana ta addu'a in ci mulki kaza ya Allah, kana ta addu'a in auri wance, kana ta addu'a in haifu. Duk irin wayannan ba su ne yawan bukatun mutum ba? To sai Allah ya tara maka su duka, sai ka je lahira zaka zama cikin khaffat mawazinuhu, sai a ɗora maka akan mizani, sai ka ga ka wuce, ka ce laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, sai ka je aljanna. Wannan shine yanda Allah yake karɓan addu'an mu. Ba inda aka yi wanne ne ɗaya a ciki asara? To a ciki duka in gaskiya ne, wanne ne yafi ƙasa ma? Shine na farkon wanda ka roƙa a baka abin da ka roƙa. Saboda inda ka ɗauka duk abin da ka roƙa a lokacin za a baka shine kaɗai alheri, ai akwai abubuwa da yawa da annabawa suka roƙa amma ba a basu a lokacin yadda suka so ba. Lokacin da Annabi Musa ya tashi yana addu'a, Annabi Haruna yana ta amin, rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim. Allah ce kad ujibat da'watukuma, an karɓa, amma fastaqima, ku ci gaba da aiki kawai, ba yanzu za a yi ba. To kai ne sai kai naka ce yanzu za a yi? Ba yanzu za a yi ba. Wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar batattu. Amma riga an karɓi addu'ar, sai da aka yi shekara 40 ana gwagwarmaya kafin aka yi aikin addu'ar. To kai ne naka in kai yau sai ka samu a yau? Ku riƙa yin yaƙini akan Allah idan kun roƙi Allah. Sannan wannan yaƙinin yana ƙara taimakawa wajen sai Allah in ya ga dama sai ya maka duka ukun. Yana ɗaya daga cikin abun da nake cewa ni ina gode wa Allah, ni ban taɓa roƙon Allah wani abu Allah bai ban ba. Wallahi walillahi alhamd wal minna, ni ban taɓa ji na tsaya na roƙi Allah Allah ya hana ni wani abu ba. Kuma ni galibin ni kuma ni ban taɓa in tsaya in mai da hankali ina ta damuwa ina roƙon Allah akan wani abu na duniya ba. Duk wannan ni duk abin da na samu na duniya galibi kyauta ne. In dai har na dukufa zan roƙi Allah, to abin da ya fi komi tsada shi nake roƙa, saboda duniya yana ba wanda bai roƙa ba ma. Lahira ita ce ba a samu sai an nema, amma duniya a banza ana samu. Shi yasa galibin ku mutum zai ta ɓata lokacin kaje yana cewa bai da yaƙini, duniya yake ta nema. Amma wanda za a yi yaƙinin ka ai sai an je lahira a gani, ina ma ka sani. Wannan duniyar fa Allah yana ba da ita wa wanda bai san ta ba, bai san sunanta ba, bai zo cikinta ba, Allah yakan bashi. Ɗa yana cikin cikin uwarsa wata ɗaya, an hura masa rai, ya zama tsoka. Duk wannan abun bai ma zama ba fa. Amma ubansa ya mutu, sai aka ce uwarsa tana da ciki wata ɗaya, akwai gado a wurinsa ko babu? Uban ya bar biliyan 10, kuma ba kowa sai wannan yaron da yake cikin ciki. Wai zai ci biliyan 10 nan? Shi yaro ya zo duniya ne? Amma biliyan 10 tana nan tana jiransa. Allah zai iya ba irin wancan kuɗi, sai kai ka ce sai ka sha wahala kafin a baka kuɗi. Saboda shi ba komi ba ne wannan abun duniyar. Inda shi ne komi, Allah ba zai rinka ba wa arna ya hana musulmi ba. To galibin damuwar mutane akan roƙon abun duniya ne. Ka fi mai da hankali akan roƙon lahira, sai ka ga Allah ya baka duniyar kyauta. Ita ce za ka yi kuka a kai don ka san babu tabbas, wasu sun nema sun rasa, amma duniya wanda bai nema ba ma Allah ya bashi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.